Mazauna garin Kasuwan Isa da ke Dutsen Abba Saye a birnin Zaria, jihar Kaduna, sun yi kira ga gwamnatin Kaduna da ƙaramar hukumar Zaria da su kawo musu ɗauki ta hanyar gaggauta gyaran gadar da ke yankin wadda yake dab da ruftawa, tare da samar da ƙarin azuzuwan karatu da kuma ayyukan yi ga matasan yankin. A yayin zantawa da Capital TV Hausa, mai unguwan Sabon Garin Majeru, Malam Shehu Dalhatu, ya bayyana cewa gadar da ke haɗa al'ummar yankin da sauran garuruwa ta lalace matuƙa, lamarin da zai iya jefa rayukan jama'a cikin haɗari, musamman a lokacin damina da ruwa ke ƙaruwa.
Zan miƙa godiya na ne ga mai girma sifika, irin gudunmuwan da ya bamu a nan Dutsen Abba, kama daga hanya zuwa sola, wasu gyare-gyaren ma dai kaɗan ne daga cikin abin da muka tabbatar da ya yi mana kenan. Bayan haka na kuma muna miƙa godiyanmu ga Jaga, Chairman Zaria Local Government, wanda shine ya bamu transformer a Sabon Garin Majeru. Yanzu da shi muke amfana, muke aiki. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Allah ya saka da ne, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na biyunsu kuma sai dai akwai abubuwan da muke roƙo. Titin da mai girma sifika ya mana, to irin kwalbatocin da aka yi, gadan da aka yi, muna da matsalan gada. Hakika sai da muka taru muka aikin gayya, hanyar ruwa, kwalbatin muka gyara. To yanzu gadan ta tasar mu ɓalle, ruwa ya so mu ɓalle ta. Muna roƙo don Allah, don Annabi, a ƙara waigen mu, a ƙara waigen mu a bisa kan wannan aiki, da kuma irin buƙatun mu dai kamar makarantun islamiyya. Yanzu a makarantar boko yaran mu suke wannan ƙoƙarin karatu da malama a nan makaranta muke aro muke yi. Amma akwai wani bawan Allah, Aminu Umaru, ya ba mu fili. Yanzu muna ƙoƙarin yadda za a yi, Allah ya ba mu iko ne a gina. To muna roƙon waɗannan hukumomi wanda suke tare da hukuma su taimaka su sa mana hannu, Allah ya kai mu gaci. Aikin gayya, aƙalla mun zuba tifa na dutse da siminti, aƙalla tifa ya kai 50 kwalbatin da muka gyara. Inda muna wurin ne yanzu na maka wurin buhun siminti ko aƙalla ya wuce 100. Mu da al'umman yammaci da mu kasuwan Isa muka taru muka yi wannan aikin gayya. Ba don haka ba da gada mata balle wannan ramin ruwa. To alhamdulillah, yanzu wannan matsalan ya kau, sai kwalbatin da ya balle, ruwa ya balle shi ya kwanta, yanzu shine kuma yake can yake so ya ci hanya.
A nasa jawabin, mai unguwan Kasuwan Isa, Malam Bello Mahmud, ya ƙara cewa yankin na fuskantar ƙarancin azuzuwan karatu a makarantun gwamnati da ke yankin.
Godiya ne game da irin abubuwa da muke samu a cikin wannan tafiya na siyasa, kuma duk da cewa dai akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da muke son a roƙa wurin, musamman wanda muke dai tunƙaho da shi shine mai girma sifika, wanda mu dai a cikin wannan tafiya a Zaria Local Government yana iya ƙoƙarin shi ya ga ya share mana hawaye. To abubuwan da suke ɗan damun mu musamman a garin Kasuwan Isa shine akwai matsala na, ko in ce suna aron makaranta na islamiyya, wanda makarantar nan malaman suna iya ƙoƙarinsu wurin koyarwa. To amma har yanzu fa ba su da ginanniyar makaranta, don suna makaranta aro ne wacce take a wannan firamare na Majeru.
Ɗalibar makarantar Islamiyya a garin Kasuwan Isa, Malama Bilkisu Iliyasu, ta koka game da rashin kujeru da kuma rashin isassun azuzuwa a makarantar.
Muke fama da shi a wannan makarantar shi ne, na farko akwai rashin kujeru, domin duk sun karye, muna buƙatar a taimake mu a kawo mana wasu. Kuma akwai buƙata na domin a gina mana makarantar, domin ba mu da makaranta. Samu muke a wannan firamare ake ɗan taimaka mana, muke samu muke ɗan karatu.
Shi kuma mazaunin unguwan Kasuwan Isa, Malam Nasiruddin Ismail, ya bayyana cewa rashin ayyukan yi na ci gaba da addabar matasan yankin, inda ya roƙi gwamnati da ta samar da shirye-shirye da za su buɗe damar samun aikin yi da kuma tallafawa matasa da sana'o'in dogaro da kai domin rage zaman banza da bunƙasa tattalin arzikin yankin.
Dutsen Abba, garina na Kasuwan Isa, muna da masu karatu na boko daga matakin sakandare Wanda suke da kwalin na wanda suka gama sakandare zuwa diploma zuwa har jami'a da digiri da sauransu. To amma abin da ya rage mu a yankin namu, ƙarancin ɗaukan ma'aikatan da ba a yi wanda suka yi wannan karatu. Don haka muna kira ga hukumomi, mai girma Speaker, mai girma ɗan ciyaman ɗinmu na Zaria, Dr. Jamilu Ahmad Jaga, da ya taimaka a duba garina na Kasuwan Isa, a zo a ɗauki wanda suka kamata na ma'aikata. Duk da a tsakankanin nan muna ƙara godiya ga shi ciyaman ɗin namu da kuma speaker. Mun samu mutum ɗaya da Allah ya sa ya samu aiki na aviation. A godiya da Allah, idan da ƙarin wani mataki da kala-kala irin wannan muna da buƙata, sabida a rage yawan marasa aikin yi a gunduman Dutsen Abba. Mun gode, Allah saka.
Ƙarshen rahoton kenan daga kasuwan Isa Dutsen Abba a garin Saye. Muhammad Abdulkadir, Capital TV Hausa.